Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lubabatu, kashi na 36 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Sun yi wa juna kallon kusan minti 2, Lubabatu ta katse shirin da cewa, "Ashe ka na kasa. To ga 'ya'yan da ka so kashewa tun suna ciki Allah ya nufe su da rayuwa, Hassana da Husaina. Ni kuma da kake son ka ga na mutu, to Allah ya nufe ni da tsawon rai, gana a gabanka. Wannan shi yake tabbatar maka da cewa komai nufin Allah, komai nufin Allah ne, kuma 'ya'yanka da shansa ne, baka isa ka raba ni da numfashina ba, face sai Allah ya so. Dukkan abin da ka aikata ta lala Allah ya baka domin ya ji daɗin kama ka. Don haka Haruna, yau gani gabanka cikin ikon Allah domin ya nuna maka tazaranmu da nisa, cewar na fi ƙarfinka har abada kuwa. Mutuwata ba a hannunka take ba, ba za ka ga bayana ba sai dai ni na ga bayanka. La'anannen mutum, insha Allahu a hankali za ka girbi dukkan abin da ka shuka. Ba za ka mutu da wuri ba sai Allah ya gama nuna maka ikonsa. Kwarai kuwa Allah shine mai yin yanda ya so, yau ga mu gabanka domin ya nuna maka cewar ƙaryarka ta ƙare. Ka yaudare ni Haruna, ka sa na aura maka ‘ya'yana saboda ka nuna min kai mutumin kirki ne. Ashe ba haka ba ne. To Allah baya bacci kuma dama lokaci ya baka. Na haka yau ina so ka sakar min Lubabatu, sannan kuma za mu ɗauki gawar Jidda domin mu yi mata sutura irin ta addinin Musulunci. Daga wannan babu abin da za mu yi maka domin mun barka da fitowar sa da kuma ranar da mun barka da fitowar rana da kuma faɗuwarta. Allah shine mai hukunci kuma shine zai fara tsaga maka hukunci a hankali domin ya soma aiwatar maka da hisabi tun a duniya kafin ka je lahira ka tarar da sauran. Cewar Babba ya kare da fitar da kwalla. Abba ya ce 'yan sandan su tsaya a wajensu. Haruna ya ce Lubabatu ta ba wa 'yan sanda yaran domin ta yi musu jagora zuwa ɗakin tsafin. Inno ta amshi ɗaya daga yaran saboda ba za ta bi su ba. Sai da 'yan sandan ɗayan ya amshi ɗayan suka ci gaba da tsaron su Haruna. Sauran 'yan sanda huɗu suka bi bayan Lubabatu, su Abba na rufa musu baya har suka isa ɗakin tsafin suka tsaya. Sai da suka karanto da kamar yadda Abba ya umarce su, sannan Lubabatu ta tura ƙofar ɗakin. Sai suka ga farin hayaki a cikin ɗakin, bai hana su shiga ba, duk da akwai tsoro a zuciyarsa haka suka yi ta maza suka shiga ɗakin. Umma ta fashe da kuka ganin ‘yarta a kafe kamar gunki. Sa Abba ga baki ɗaya salati suka yi, sun tabbatar da Haruna tsabibi ne, wanda shi yana falon sai murzala ya tsafi yake daga jikinsa, amma sam ta ki aiki. Abba ya matsa kusa da Jidda, dama akwai robar ruwan suwan a hannunsa da ya tanada domin addu'a. Ya buɗe ya karanta ayoyin karya sihiri da addu'o'i. Yana gama yayi bismillah ya soma watsawa Jidda a jiki da fuska. Jikinta yana kame ya bushe, amma nan take cikin ikon Allah jikin ya saki ya dawo ɗanyar gawa. Abba ya hamdala ya ce 'yan sandan su zo su ɗauke ta, da yake a zaune take tsirara. Gabanta ne kawai aka sanya wani jan kyalle aka rufe. 'Yan sanda biyu su ne sanye da hand gloves suka buɗe wani abu da ke nannaɗe wanda suke ɗaukar gawa. Suka isa wajen Jidda tare da yin bismillah suka ɗauke ta, suka sa ta akan abun. Da Baba ta cire mayafinta aka rufe jikin Jidda. 'Yan sandan suka ɗauke ta suka yi waje da ita. Su ma suka rufa musu baya tare da jawo ƙofar. Suka rufe wajen da suka ɗauki Jidda. Nan take wajen ya fara hayaki, dama akwai manyan layu zagaye da inda take zaune. Ga wasu abun tsafi ya ajiye a gabanta. Nan take suka fara ci da wuta a hankali. Bayan sun fito falon gabaki ɗaya suka dire ga Jidda a gaban Haruna. Abba cikin zafin rai da zuciyarsa take mashi suya. Ya ce, me wannan baiwar Allah ta maka da zafi haka ka wulaƙanta ta haka? Insha Allah sai Allah ya fara saka mata tun a duniya da ma sauran waɗanda ka cuta. Yanzu ka saki Lubabatu mu kama gabanmu domin mu je mu suturta Jidda. Ya ƙare magana yana ƙoƙarin cire takarda da biro a aljihunsa. Haruna ga baki ɗaya wani irin mugun zafi yake ji yana hurawa a jikinsa, sai gumi yake fitarwa na wahala. Ya gama firgita da lamarin, ya tabbatar yau ƙaryarsa ta ƙare. Lubabatu ita ce ƙarshensa. Bai amshi takardar ba domin yanda yake ji a jikinsa bai da kwancin yin rubutu. Sai kawai cikin rawan murya ya ce, na sake ta saki uku. Kuma ba ku ci bilis ba, ki tanadi abin da zai same ku.
Lubabatu ta matso cikin zafin zuciya ta kwaɗa mishi mari mai ƙarfi guda biyu. Cikin ƙarfin murya ta ce, duk da nakasar da kai har yanzu baka sadu da ba. To muna tsumayinka kaji, kai dukkan abin da kai niyya kar ka fasa. A tunda muka samu damar shigowa gidanka har muka shiga ɗakin tsafin ka muka fito da Jidda, tuni alƙadarinka ya karye. Sannan muna nan mun dogara da Allah, shine zai mana katangar ƙarfe da dukkan sharrinka. Lubabatu, ni kika mara? Bari in ƙara maka sai ka tabbatar. Ta kuma marinsa ta ci gaba da cewa, wallahi da za a bani dama da sai na tsaya na yi maka irin azabar da ka yi mini. Sai dai kash, muna kan hanya kuma ma na barka da bala'in karyewar da kake a cikinta da kuma bala'in da zai tunkaro ka. Tana gama faɗa haka ta juya ta koma wajen Umma. Ubaidu kuwa shi tunda suka shiga gidan addu'a kawai yake yi, bai ce komai ba, sai mamakin ƙarfin halin Lubabatu yake yi, ƙaramar yarinya da ita sai da kakkiyar zuciya. Wanda yake zuciyarta ta riga ta bushe da tsoron sa tuni, tunda ita ta zauna da shi kuma ta san dukkan mugun halinsa, dole ne ta iya cin zarafinsa yanda ta ga dama. Zancen da yake yi a zuciyarsa kenan Abu ya musu umarni da su wuce. Ba musu suka wuce, suka fita daga falon, suka wuce waje. Cikin ikon Allah babu abin da ya same su. Har wajen motar suka isa. 'Yan sanda suka sanya Jidda a motarsa a bayan da ke buɗe. Hudu suka zauna da ita, sauran suka shiga gaba, suka tada mota suka wuce. Abba ma mota suka shiga suka take wa motar 'yan sanda baya. Dr. Aminu ya san kare a zaune a ƙasa ya kasa cewa komai. Ya san wannan abin da ya faru kaɗan ne daga ikon Allah, kuma tabbas ya san duk abin da suke aikatawa akwai ƙarshen sa. Haruna kuwa hannu ya ɗora a kansa ya saki wani irin ihu. Zuciyarsa har lokacin bata karaya ba sai ta farfasa take tsabar zafin da take masa. Da ƙarfi ya ce da ta Aminu, murza mana layar ka mu je fadar tsafi, domin sai na ga bayan su dukkaninsu da suka samu ƙarfin shigowa gidana har cikin ɗakin tsafi na, duk sai na sayar da macijiya ta jinin su. Dr. Aminu murmushin takaici yayi, ya ce, yanzu baka rusuna ba kenan? Ai ina ganin zuwa yanzu sai dai mu jirayi sakamakon abin da zai faru da mu, kamar yadda allon tsafi ya faɗa. Haba, ƙarya ne, har yanzu ban ga mai ganin bayana ba. Kuma bai kai ƙarshen maganarsa ba suka ji wani irin abu ya fashe kamar bom daga can ɗakin tsafi. Nan take wuta ta tashi mai matuƙar ƙarfi. Ginin gidan yana wani irin motsi kamar wanda ake girgizar ƙasa. Da Aminu a matuƙar gudu ya ari na kare ya fita daga falon. Haruna yana kwala masa kira amma ina, ya fice. Cikin tsananin tashin hankali Haruna ya tuka kekensa a guje ya bar falon ya fice. Ko da ya fito ya sami gate ɗin gidan a buɗe, haka ya tabbatar masa da duk ma'aikatan gidan sun gudu. Shi ma da saurinsa ya fice zuwa ƙofar gidan. Nan ya gansa a jere suna mai da numfashi, sai zara ido suke yi sun yi cirko-cirko. Daga nesa suna hango yadda tartsatsin wuta ke tashi. Wani irin jan wuta ne mai fidda bakin hayaƙi ke fita daga cikin saman gidan. Cikin ƙanƙanin lokaci wutar ta kama ga baki ɗaya gidan, sannan ginin ya rufta. Mutane daga wasu unguwannin haka suka dinga zuwa ganin wannan gobara mai cike da abun mamaki. An kira 'yan kwana-kwana masu kashe wuta, amma ko da suka zo sun kasa matsawa kusa da gate ɗin saboda wani irin mugun wucin zafi da ke hurowa waje. Duk da kuwa akwai kayan aiki a jikinsu, haka wutar nan ta ci iya cinta ta kashe kanta cikin minti 40. Lokacin sa Abba har sun isa gida, 'yan sanda suka sauke gawar, Abba ya biya su da tsoka suka tafi suna godiya. Da Aminu yana tsaye aka kira shi a waya cewar gidansa ya kama da wuta, babu abin da aka cire. Hakan ya tabbatar masa da cewar masifar da zai fara bibiyar su kenan, wanda kusan lokaci guda wutar ta tashi. Ya saki wayar ta fada a ƙasa, ya ɗora hannu a kaya fashe da kuka ya durƙushe a ƙasa. Shikenan tamu ta ƙare. Cikin tashin hankali Haruna ya matso da kekensa kusa da Dr. Aminu. Ya dafa shi yana cewa, me ke faruwa ne? Kai ma gidanka ya ƙone ne? Komai da ka sani ya ƙone. Cikin kuka sai a lokacin Haruna ya gaskata cewa ƙarshen su ya zo. Ya ji wani hawaye mai zafi yana bin kuncinsa. Ya san matsaloli kuwa yanzu suka fara gani. Bayan wutar ta lafa, mutane da ke kewaye da su suka fara tafiya. Babu wanda ya yunkura ya ce bari ya gwada shiga gidan saboda gabaki ɗayan su a tsorace suke. Hatta 'yan kwana-kwana sun tada motar su sun yi gaba.
Wajen ya rage daga Dr. Aminu sai Haruna, sai kuma ma'aikatan gidan, su ma suka haɗo kansu suka matso wajen Haruna. Ɗaya ya ce, "Oga, mu za mu tafi, aikinmu ya ƙare daga yau domin komai ya ƙone, ba za mu iya ci gaba da tsayawa a ƙarƙashin ka ba." Haruna ya girgiza kai cikin tashin hankali. "Emmanuel, har da kai za ku tafi ku bar ni? Ku tsaya mana mu ga yadda za a shawo kan matsalar." "Oga, gaskiya mun gama aiki, kawai mun tafi. In kuma za ku tsaya to ni kam na tafi." Emma ya ƙare magana yana kallon abokan aikinsa, su ma haɗa baki suka yi cewar ba za su tsaya ba. Daga haka suka yi da'ira suka wuce abinsu, suka bar Dr. Aminu da Haruna baki sake. Akan idonsu suka fice daga layin, kowa ya kama gabansa. Dr. Aminu ya juyo ga Haruna a cikin dashewar murya. "Ni ma zan tafi domin a wannan gaɓar kowa ta kansa zai yi, saboda daga ni har kai muna cikin tsaka mai wuya, babu wanda zai iya ɗaukar nauyin wani." "Haba Aminu, ya zaka ce haka? Ina ganin kamata ya yi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu kasance tare akan duk abin da zai faru da mu. Ila hakan ya sa mu taimaki juna." "Haruna, a wannan lokacin babu wanda zai iya ɗaukar nauyin wani. Ko mu iya taimakon juna, domin matsalar mu guda ce, don haka kowa tashi ta fishe shi." Yana gama faɗar haka ya miƙe daga durƙushen da yake ya wuce ko waiwayen baya baya yi. Domin kuwa hatta motarsa ta ƙone a gidan Haruna, kamar yadda sauran motocin Haruna suka ƙone ga baki ɗaya. Haruna ya bi shi da kallo, hawaye yana bin kuncinsa. Tun yanzu ya fara gane babu wani wanda zai iya taimakonsa. Abokinsa da suke tare ya nuna masa iyakar abotarsu. Ya waiga hagu da damansa, babu kowa a tare da shi. Kowa ya kama gabansa. Wannan kaɗai ya tabbatar masa da mugun abin da ya jima yana aikatawa yau ya dawo mishi. Babu maceci sai Allah. Haka ya ja kekensa ya isa ƙofar gidansa, yana taɓa gate ɗin gidan. Sai shi ma ya faɗi. Katangar da ta yi sauran ginin ita ma ta zube a wajen ta shiga rubtawa. A tsananin tashin hankali ya ja kekensa baya, idonsa a warwaje tsabar tsoro. Kenan babu abin da ya saura da zai mora a gidan. Babu komai a jikinsa sai laya da ke kulle a ƙugunsa. Hatta ATM da wayarsa duk suna cikin gidan. Sannan gashi babu wani abu da ya rage a cikin gidan wanda zai mora, domin kuwa duk sun ƙone, wasu ma sun zama toka. Haka ya ja kekensa yana tukawa cikin matsanancin damuwa. Hawaye suna bin fuskarsa yana tafiya yana waigen gidan. Komai ya rasa na cikin gidan. A cikin awa guda tamkar ƙiftawar ido haka ya fice daga unguwar cikin tsananin baƙin ciki yana tuka kekensa a hankali. Damuwarsa yadda zai fita daga area ya isa babbar titin da zai sada shi da unguwar Rimi. Tafiya ce mai tsawo wadda kullum yake ratsawa a mota, ko a mafarki bai taɓa kawowa zai fita a mota ba. Sai yake ganin tamkar ba shi ne ba, kamar an sauya shi daga rayuwarsa. Mutane sai kallonsa suke saboda ba su taɓa ganin shi ba. A hankali ya tarasa layuka yana sharce gumi, duk hannunsa sun yi kurji saboda tuƙa keken da yake yi. Yana yi yana tsayawa yana hutawa. A haka ya shafe awa 2 har ya fita daga unguwar ya isa bakin titi. Zuwa lokacin jikinsa ya gama gajiya sosai. Duk ya yarkace ya yi wani iri. Ya hau titi yana bin gefen hanya, haka ya iso wajen gidan mai da ke kallon hanyar. ‘Yar bishiya ya tsaya daga gefe yana sauke numfashi. A wannan yanayin ƙishirwa ta dame shi. Ya bincika aljihunsa ya ji babu komai. Hankalin shi ne ya ƙara tashi, sai ya ja kekensa wajen wani mai tireda. Cikin damuwa ya ce, "Malam, dan Allah ka taimaka min da ruwa." Mai shagon ya ɗauko mishi ruwa mai sanyi ya mika mishi. Babu ɓata lokaci Haruna ya buɗe ya kafa baki. Sai da ya shanye tsaf kafin ya yarda leda ya sauke ajiyar zuciya. Ya kama kan keken zai tuka ya wuce. Mai tireda ya ce da shi, "Malam, ina kuɗi na? Na yi zaton da na ce maka ka taimaka min da ruwa, kyauta ka bani. Wallahi sai ka bani kuɗi na. Kowa da ka gan shi a nan nema ya fito. Haka kai ma na san in an bincika ka samu kuɗin bara sosai. Dama wasu nakasassun irin ka sai shegen son banza. Ba kwa iya fidda naira ku ci daga sadakar da aka baku." "Haba malam, da da akwai ba zan tsaya jayayya da kai ba, ka yi haƙuri, babu ko sisi a jikina." "To ko a kanka aka yanke cibiyar talauci sai ka biya ni haƙƙina." Mai tireda ya faɗa tare da kama kwalar riga Haruna. Wani irin bakin ciki ne ya tokara makoshinsa ya haɗiye yawu da ƙyar ya tsaya kallon mai shagon. Yau ni ne ake tozartawa saboda ₦10? Na shiga uku. Haruna ya faɗa a zuciyarsa, idanuwansa sun yi jajir.
Nan waɗanda suke tsaye a gurin suka sanya baki akan mai tireda ya haƙuri ya yafe wa Haruna. Da ƙyar suka ƙwaci wuyar rigar Haruna. Mai tireda dama ɗan tijara ne, ya ce shi kan bai yafe ba, sai ya biya shi a lahira. Mutane sai mamaki suke yanda ya ƙeƙashe idonsa akan ₦10 yana tijara. Haruna ya girgiza kai ya wuce, zuciyarsa na yi mishi wani irin mugun zafi. Mutane kuwa sai tausayinsa suke ji. Wanda da suka san aika-aikar da ya yi, su za su fara tsine masa. Domin kuwa ba su san halin da yake ciki ba. Haruna haka ya ci gaba da tafiya babu ji babu gani. Wanda ya san wannan kaɗan ne daga cikin bala'in da ya tunkaro shi akan abin da ya aikata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.